Kowa ya san akwai wasu gudun Bafulatanin da aka ce ma Turji. Alhamdulillah, akan hanyar sulhu da ake yi ƙarƙashin jagorancin Dr. Bello da tunanin hikimomin shi na yaƙi, an yi sulhu da su. Ƙasar Birnin Magaji yau sati 6 babu ko kaza da aka kashe, in ban da mutum ɗaya wanda ke cikin kuskure. Yanzu Turji shi ma ka bi ɗan ɓarawo ya kashe shi in ya ga ɓarawo.
A yau ne ƙungiyar ɗalibai 'yan asalin jihar Zamfara da ke karatu a Jami'ar Musulunci da ke Madina suka shirya taro na musamman domin wayar da kan al'umma da kuma faɗakarwa da gabatar da maƙalu akan muhimmancin tsaro da kuma irin gudunmuwar da ya kamata al'ummar musulmi su bayar domin ganin cewa an samu sauƙin matsalar tsaron da ke addabar jihar Zamfara da ma Najeriya baki ɗaya. A wajen wannan taro an gayyato masana, musamman malaman addinin Musulunci, inda suka gabatar da maƙalu akan muhimmancin tsaro da kuma irin gudunmuwar da ya kamata al'ummar musulmi su bayar domin kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar Zamfara. Wanda ɗaya daga cikin da suka gabatar da maƙalu a wajen wannan taro shine mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Sanata Hassan Muhammad Nasiha Gusau, inda ya gabatar da jawabinsa, inda ya bayyana wasu daga cikin nasarori da gwamnatin jihar Zamfara ke ci gaba da samu, musamman ta ɓangaren abin da ya shafi sulhu, ganin cewa matsalar tsaro matsala ce wadda ya kamata a yi amfani da dukkanin hanyar da ake da ita domin ganin cewa al'umma sun samu sun kwana da idanunsu biyu. Wanda mataimakin gwamnan ya bayyana irin faɗi tashin da gwamnatin jihar Zamfara ke yi, musamman nasarorin da ake samu, musamman abin da ya shafi ɓangaren Magami, Ɗan Sadau da sauransu. Ga dai yadda ya gabatar da cikakken maƙalarsa.
Godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ba malamai dama, malamanmu wanda muke fahari da su, muna tinƙaho da su, malamai masu aƙida, masu tunani da zurfin nesa, suka yi tunanin shirya wannan tsarin taro na ƙara wa juna ilimi. Ya zama wajibi gare mu mai mashi Allah godiya akan da ya ba mu dama, ya ba mu waɗanga malamai, kuma ba mu su a suna tunanin ba da nasu gudunmuwa game da al'amuran wannan jiha. Al'amuran wannan jiha ya shahi da maganar tsaro, kamar yadda wannan workshop ke magana a kai, da tunanin cewa gwamnati na iya kayinta, su ma malamai akwai hanyoyin da za su bi su ga cewa sun ba da nasu gudunmuwa, al'amarin tsaro an samu ci gaba da haɗin kai a cikin shi. Sanin kowa ne Manzo sallallahu alaihi wasallama ya yaƙi kafirai, kuma an yi yaƙi, an yi yaƙin Uhud, an yi na ta uku, an yi yaƙe-yaƙe daban-daban, amma kuma bai hana aka zauna aka yi sulhu ba inda sulhu ya cancanta, inda kuma sulhu ya kamata ya kasance. Ashe kaga ko da ana cikin matsala ta yaƙe-yaƙe a nan jiha, hanyar bindigogi sun yawa, lalle ne ya kamata a bi sunnan Manzo sallallahu alaihi wasallama, a bi hanyoyi na sulhu, sai in sulhun bai yiwu ba. A da dalilin haka ne mai girma gwamna Dr. Bello Matawalle Maradun ya yi tunanin cewa ba yaƙin al'umma za a yi da bindiga ba, ko da sanduna, ko da adda ba. Bayan wannan yaƙi ko da ya kasance, to dole a ƙoƙarta a ga cewa an biɗi hanyoyi na sulhu don ya kasance sulhu inda ya amfani a amfana da shi, inda kuma ya zama to sai an sa ƙarfin bindiga kuma a sa. Da shi ne turawa aka cewa kinetic and non-kinetic approach. To a hakan ne da wannan dalilin mai girma gwamna ya naɗa kwamiti mai ƙarfi a ƙarƙashin jagoranci da cewa dole mu bi ɗaya bayan ɗaya ƙananan hukumomin 14, mu ga waɗanda daba-daba da na yi yawa, yaya za mu yi mu nemi sulhu da su. Waɗanda na bi mu, alhamdulillah, mu zauna mai alƙawalla da su, mu yi taimakekeniya, wanda duk aka zalunta a maimai da haƙƙin shi, wanda ya zamanto kuma an kashe ɗan uwansa ne yana cikin wannan raɗaɗi, a bashi haƙuri don ya zamanto wannan ƙasa ta samu zama lahiya. Domin yaƙi yakan shahi da wanda da haƙƙi da wanda baya da haƙƙi. A dalilin haka ne yau wata 3 Wannan kwamiti a ƙarƙashin jagoranci na wanda Dr. Bello Matawalle ya kafa, mun faro da ƙasar Magami. Kowa ya sani, duk wanda a manomi ya hita wajen Magami rabin kilomita, kashe shi ake. Allah Madaukakin Sarki ya sa ta hanyar wannan kwamiti nawa muka yi kwamitota ƙarƙashin jagorancin ƙananan shugabannin ƙananan hukumomi, kantomominsu da uwayen ƙasar wannan yanki da wakilan masu martaba Gusau, Bungudu da Maru, da kuma wasu daga cikin makarraban gwamnati. Aka je garin Magami, aka zauna, aka sasanta da daba-daba guda tara. Wannan daba ɗin nan, dabobin nan sun zo sun zauna, sun faɗi ƙorafe-ƙorafensu. Wasu sun yi bayanin cewa duk suka zo cin kasuwa ko matan suka zo cin kasuwa, ana kame su, ana walakantar da su, kuma ana kashe su. Wasu kuma sun yi bayanin cewa inda suke shan ruwa an nome, an anshe, an hana musu shan ruwa. Inda aka tubali ko wata hanya ta al'amarin kayan shanunsu an nome, ba su da wurin da suke ta, wato burtali, su je su zagaya su yi yawo tare da shanunsu kuma su nemo abinci. Hausawa suka yi bayanin cewa to mu kuma kun kashe dukkan danginmu, duk kuka ga Bahaushe kuna kashewa, ba ku ɗauki Bahaushe ɗan uwanku ba. Kuna ratsa matansu, wasu suna saduwa da matan aure, wasu kuma suna shiga ƙauyuka suna ƙone garuruwan nan, su kwashe hacin da a ciki, su kwashe matan, su ma kwashe Hausawan, su ce sun kama su sai an ba su kuɗin wansa a matsayin bayi ne. To bayanai sun gudana, aka zauna aka ce to mun ji, za mu gaya ma gwamnati, duk wanda aka anshi burtalin shi a maimai da abin shi, duk wanda aka ansa musu mashaya a mai masu da mashayarsu, duk wanda aka ansa ma gonaki a mayar. Wannan kwamiti ya zo da wannan bayani. Mu kuma ɓangaren Hausawa aka yi magana da Fulani da cewa to Fulani, ku tsaya matsayinku, ku bar taɓa Bahaushe, ku bar kashe Bahaushe, ku bar ƙone garin Bahaushe. Suka yi wannan alƙawari, amma a cikin wannan alƙawari sun nemi cewa don Allah a gaya ma gwamnati, yanzu 'ya'yansu ba san komai ba sai yaƙi. Za ka ga yaro ɗan shekara 12 tare da AK-47 da jigidin albarusai da kafaɗa, shekara 12. Maimakon ya yi makaranta, shi yaƙi ya koya. Abin da muke gani Rwanda ko South Sudan, gashi mun gani a cikin ƙasar Magami. A haka suka ce suna roƙon gwamnati ta ba su takin zamani, su tura 'ya'yan gana su wurin noma, domin ta haka ne idan suna noma hankalinsu zai ɗauku, ba za su kula da gonar wani ba. Na biyu, suna son a musu makaranta. Idan aka yi musu makaranta, sun fahimci hatta da jahilci shi ke kawo wannan al'amari, domin in ba jahilci ba, ɗan ƙaramin yaro shekara 15 ɗaukar bindiga ya kashe ɗan shekara 70. Da yana da karatu za a gwada mai abin da a daidai da ba abin da ba daidai ba. Aka ɗauki wannan alƙawari da cewa insha Allah za a ba su taki, za a yi musu makarantun da kamar da suka ce. Na uku, suka ce duk 'yan uwansu da aka kama a dawo musu da shi. Kuma aka zo aka gaya ma gwamnati. Ina farin cikin sanar da ku da cewa dai na ɗaya, mai girma gwamna ya ba da doka kuma ya ba da umarni ga dukkan sarakuna da cewa duk wani gandun daji da aka ansa na Fulani, to an soke takarda ce, an maima da Fulani a wasu. Na biyu, duk wani wanda sai ya riƙe burtali na kayan Fulani a matsayin mashaya, mashayansu ne, an mai da su gonaki, a maima da Fulani kayansu. Duk wata gona da aka anshe a matsayin kayan yaƙi na Fulani, a maima da Fulani gonakinsu don su ci gaba da noma. Wannan doka mai girma gwamna ya sanar kuma aiwatar, kuma Fulani a ƙasar Ɗan Sadau, sarkin Ɗan Sadau ma ya zo mana bayan da cewa ya hana hannun tamu Fulani kayayyakinsu don suna nan sun hana dawo. Mu kuma a ɓangaren mu, maganar makaranta, muna nan muna ta tsare-tsaren, za mu ga cewa gwargwado an yi gina musu makaranta, irin abin nan na modern education da ake cewa, a ga an dawo da wannan shiri da baya. Sannan mun ba kwamandan soja Da kwamishinan 'yan sanda umarnin cewa Fulanin da aka kama, idan dai ba su zama laihinsu ya wuce hankali ba, to a ba mu su Muhammad kama Fulani don su koma cikin dangin su don a zauna lafiya. Akan wannan sanadi, ina muku albishir da cewa tun daga Ɗan Gulbi, Ɗan Kurmi, Ɗan Sadau, Bindin, Koyan Bana, yau wata 2 ba a kashe ko mutum guda ba, alhamdulillah. Muka zo ɓangaren Bilbis, 'Yan Waren Daji, 'Yan Kuzo da Cediya da Mada da Wonaka da Ruwan Kore, su ma muka irin wannan zama. Da babu ran da ba a kawo mana matsala garin Mada, to aka ga Bahillace a kashi. Duk inda aka ga Bahaushe, Bahillace ya gane ya kashe. Da kwarin ana kashe mutum 10, mutum 15, mutum 20. Amma alhamdulillah, ƙarƙashin wannan sulhu wanda Dr. Bello Matawallen Maradun ya aiwatar, ina murna sanar da ku da cewa yau sati 5 Mada na ci tare da Fulani da Hausawa lami lahiya, ana salamu salamu. Haka kuma ƙasar Shinkahi, Zurmi, Birnin Magaji, Ƙaura, kowa ya san akwai wasu gudun Bafulatanin da aka ce Maturji. Alhamdulillah, akan hanyar sulhu da ake yi ƙarƙashin jagorancin Dr. Bello da tunanin hikimomin shi na yaƙi, an yi sulhu da su. Ƙasar Birnin Magaji yau sati 6 babu ko kaza da aka kashe, in ban da mutum ɗaya wanda ke cikin kuskure. Yanzu Turji shi ma ka fi ɗan ɓarawo ya kashe shi in ya ga ɓarawo. Ƙalubalen da muke da shi shine ƙasar yamma, Anka, Bukkuyum da Gumi, wanda yake kwana 4 da na wuce, tun da ƙarfe 4 na yamma har zuwa 4 na asuba, mai girma gwamna ya zauna da sarakunan duk wannan ƙasa tare da kwamishinoni da kantomomin ƙananan hukumomi. An yi awa 12 ana mitin, ana ga a ga wace hanya za a bi a kan kawo ƙarshen lamarin ƙasar yamma, wanda ke an tattauna. Kuma yana tabbatar muku bi izinin lahi ta'ala, daga nan zuwa sati 2, idan kuka ji wannan ɓangaren kudu da arewa an samu gwargwadon zama lafiya, muna fatan insha Allah yamma ma za a samu. Wannan al'amari bai kasance da nasara ba face irin addu'o'in da maluma ke yi, da sadakoki da ake yi, da zumunta da ake kasa da tsakanin bayi. Muna da bayanin cewa masallatan hamsu salawa sun yi ga addu'a, masallatan Juma'a suna ƙoƙari, kuma an je umra an yi addu'a gwargwado, an je aikin hajji gwargwado, an dukufa ga maganar addu'a jihar Zamfara, wanda ke mun samu labarin ba a samu jihar da aka kula da alhazai ba irin jihar Zamfara akan fuskar tattali da jami'an da aka tura kan kulawa da su. Ana muna wa Allah godiya, kuma muna tabbatar muku da cewa ita gwamnati a shirye take kowace hanya ta bi ta ga cewa talakanta ya yi bacci da ido biyu. Don haka wannan conference da aka tunanin a yi jawabai daban-daban, a yi presenting papers daban-daban, ya zo daidai lokacin da ake da buƙatar shi. Don haka a madadin gwamnatin jiha muna jinjina ma shugabannin wannan tsari na wannan workshop da tunani da suka yi mai zurfi, da cewa an yi tunani ingantacce, kuma gwamnati na tare da ku, kuma tana shirye ta ba da dukkan gudunmawar goyon bayan da za a yi ta hanyar buga takardun, da kuma in an son samu ne a haɗa takardun a matsayin papers, a yi ɗan littafi guda a watsa shi a raba, domin ya zamanto al'umma sun fahimci muhimmancin zama lafiya da kuma ƙin son yaƙi. Allah shi kawo mana zama lafiya a cikin wannan jiha, kuma yadda muka ga hasken wannan al'amari, Allah ya tabbatar mana da al'amarin. Duk wani abin da zai zamantowa ya kawo sanadi ƙara canja wannan tsari na wannan sulhu, kada Allah ya kawo mana shi. Wa'anda duk ke da hannu a cikin wannan al'amari na tada zanne tsaye, ya Allah ka shirya mana su. Idan ba su da niyyar shiryuwa, Allah ka ba mu galaba a kansu.
Malamai da ke ta faɗi tashi akan wannan bangare, muna godiya gare ku ainihin, tun ba ga Malam Aliyu Sani Jangebe ba, yana cikin malaman da ya dukufa ya ga cewa an jaddada gaskiya tsakanin bayi. Shanu ya da 1,000, 2,000, 3,000 za a kamo su, amma kaga malam ya koma ce na ainihi, ya shiga cikin shanu da ya rarraba ma duk mai haƙƙi ya ba su haƙƙin shi, wanda ke har zuwa babu wanda muka samu ya yi ƙorafi akan ƙarƙashin jagorancin wannan kwamiti. Irin waɗannan malumma muna godiya gare su kuma muna fahari da su. Muna fata Allah ya yawata mana irin su masu ganin sun cewa an shika adalci a cikin ƙasa, kuma ya kasance talaka ba a zalunce shi ba, tun daga Bahaushe har da Bahillace. Da yake lokaci ne na presenting papers, kuma gashi babu lokaci, ya zama wajibi gare mu da ya kasance da cewa a wannan takardu da za a presenting yau, to a kokarta a ga cewa an aje su a matsayin bangare ɗaya, wato a matsayin ɗan ƙaramin littafi, domin ya amfana da al'umma da wanda ba samu zuwa wannan taro ba. Kamar yadda muka sani, a gwamnati tumbin giwa ce, kuma hannunta ko'ina yana kaiwa. Don haka duk abin da aka ganin cewa ana son gwamnati ta yi a ɓangaren ta, to a shirye take ta yi shi inda za a samu zama lafiya. Kuma mai girma gwamna ya ce wannan taro yana murna da shi, kuma yana fahari da shi, kuma yana tare da ku a wannan zama. Allah Ubangiji ya sa a yi taro lafiya a ƙare lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.